Ina za ka shiga fitina tsakanin mutane? Usama bin Zaid. Su ne kai kan gaskiya. Ba a son yaƙi tsakanin musulmai. Akwai wani hadis ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in musulmai suna yaƙi tsakaninsu, ka zama kamar ɗan Adam Habil. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka ila aqtulaka inni akhafu Allah rabbul alamin. Har in ya kai musulmai da musulmai na yaƙi, to ka yi hankulin ma wani ya kashe kan musulmin domin ka samu tsira a wurin Allah ran tashin kiyama. Shine wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in zamani ya zo ka samu dutse. Allah da ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku shirya tattalin kayan yaƙi. To in yaƙin musulmi da musulmi ne, in kana da takobi ka samu dutse ka dinga dukan dutse har sai ya dallashe, dan kada ranka ya baka ka kashe musulmi. To yake fatan yaƙi tsakanin musulmi, in ba jahili ba, in ba jahili ba. Yawa. Wa alaikum assalam.
Game da sulhu ne, malam, Allah ya saka da Wato hatta yaran nan da aka ce an kwashe.
Amin.
Ka san wa'azu an ce yanzu wa'azu sun an sako wasu.
Eh, na Birnin Kebbi.
Yawwa, sulhu ne ya fito da su.
Me yasa ka je nesa? Isra'il ta yi shekara 2 da wani abu tana jefa bama-baman da ba a duniya tarihin yaƙi ba taɓa jefawa ba. Wai sai ta karɓo mutanenta da aka yi kidnap. Su ma kidnap ɗinsu aka yi. Ba irin abin da bata yi ba, ta kasa samo su, sai da aka yi mai? Sai da aka yi sulhu. To, ku yanzu inda 'ya'yanku ne kidnappers suka ɗauke su, sai aka ce ga hanya biyu: a je da ƙarfin soja a ƙwato su, ko ku a yi sulhu da mutane su dawo da su. Wanda za ka yi? Domin an ce a je da soja, 'ya'yanka zai wasu ba su dawo ba. To ni abin da nake cewa, a yi ma sulhun da na ɗaya, duk wanda kaga ya ɗauki makami kuma ya shiga barna, akwai abin da ke ingiza shi, akwai abin da ke ingiza shi. Haka kawai mutum ba zai ba. To kullum kana so kai magani, sai ka ce me ke ingiza wayannan mutanen, me ke ingiza su? In shaidan ne, to koya musu Allah. Ko za ka ce shaidan ya fi ƙarfin Ubangiji? Inna kaidar shaitani kana me zaifa. In shaidan ne, ka kai musu Allah. In yunwa ce, ka ciyar da su. In jahilci ne, ka ilmantar da su. In zalunci ne, ka cire zaluncin da aka musu. Ba shi kenan ba? Amma dai haka kawai mutum ya hau mashin su dinga kawai kashe mutane haka kawai. Eh? To sai ka cire ƙwaya kuma. Tunda ƙwaya ke tura su, sai a cire ƙwayan. Tunda ba ƙwaya ba ce, to a ƙwace ƙwayar. Maimakon ƙwaya ka kawo musu alawa su sha. Ka kawo musu Pepsi, Coca Cola. Duk abin nan da ke muku za su ka ƙwace shi. Shin za a iya? Za a iya. Muna da kuɗi, muna da yawa, muna da komai da masana da za mu iya. Ku hankuri, yau tari. Wani lokacin na ci wani abu sai tari ya dinga abun nan.
Jihar Katsina ma an yi sulhu an samu shi nasara.
A'a, wani zai ce wai an yi sulhu kuma ga su da bindigoginsu suna komawa. To tsaya, Ba gara sulhun da za a rage zubar da jini ba, ko da wanda kake sulhu yana da bindiga, akan ka ce a'a, in ba zai aje bindigan ba ba sulhu. Kuma a hankali ne, kai ne mai hankali, shi ne mara hankali. Da hankali da jin daɗi da natsuwa zai sa su ajiye shi. Da natsuwa. Domin da muka je kidan da mai suka gaya mana, list aka bamu. Arɗo ne an kama shi, wani an kashe. Akwai wani ɗalibi, mai sunan shi? Ya zo ya magana ko? Kashe shi aka yi. Kashe shi. Aka ja ka ɗauke shi a kashe shi. Al'umma dai ta zama ba ta, duk al'ummar da ba ta son gaskiya fa ba yadda za ta ci nasara. Allah ya jarabe mu domin ƙin gaskiya da ba ma yi, da muke yi. Mu dawo kan gaskiya sai mu ga Allah ya ɗaukaka mu. Allah shirya da mu. To ina ne kuma ke? Wa ma mata fi bi'rin aw ma'danin aw ma'dinin min ghairi fi'li ahadin fa huwa hadar. Wanda yana tafiya ya fada cikin rijiya ya mutu. Aw ma'adan, inda ake haƙo ma'adani, ma'adinai, sai ya rafto da su. Hadar, ba wani jiya, min gairi fi'li ahad, ba tare da wani yayi wani aiki ba. Fa huwa hadar, amma zai abun, amma mutum da zai je tsakiyar hanya ya yi rami ko ya rijiya tsakiyar hanya, wanda ya fada shi zai biya.
Nan Allah shiga. Nan ana nufin baramun da ake ginin ma'adinin ƙasa. Ramin da aka yi. Idan mutum waɗanda suka yi ramin, to idan wani ya zo ya shiga ciki, wannan ramin ya faɗa da shi.
Haka.
Shi ake nufi ko a'a ainihin su masu
A'a, ma ko masu ginin ma.
To.
Ramin wanda suke gini ba suna haƙowa ba ne, in rufi ya rafto musu ya kashe su? To wannan mutuwa sun yi mutuwa ba diya.
Ba diya.
Sai dai in wani ya sabbaba, kamar an sa ƙarafuna ya tokare, sai wani wurin neman ya ga zinari sai ya jaye, to shi ya kashe su. Mu tsaya nan da Allah. Wa alaikum salam.
Ana zuwa ana sace su, amma su ba kashe su ake ba, za a ɗauke su a raine su. Kamar yan kudanci akwai suna zuwa arewa, su sami yara ƙanana musulmai, su ɗauke su su kai su can suna musu bauta har su girma. Sun ce kan shafi wannan aka ɗauke shi a matsayin musulmi, aka raine shi a can, ya koma ga Allah, ya addinin shi?
A ya zama ya rida.
Da ake sata.
In ya taso kafiri.
Na a can suna kafitar da shi domin ya musu aiki, suna rainon su. Wanda ba musulmi ba su sata yara musulmai.
Na gane. To ai Allah bai kama mutum sai mutum ya balaga. Sai mutum ya balaga. So nawa ko yanzu nan, ɗazun nan akwai wata mace kurma ce ma ta musulunta. Kun san abin da sa ta musulunta? Domin ba wa'azi take ji ba. Kawai halayen musulmai mata wanda suke take mu'amala da su, halayensu. Halayen mata musulmai ta ce ta fi sha'awan wannan halayen. Ta zo da hijabin ta ita ma irin nan musulmi. So ko ka tashi gidan kafurai baka da uzuri. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdan. Kowane mutum. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha. Kowane fa mutum Allah yana bashi ya nuna mai gaskiya, sai dai son zuciyar shi sai ya ƙi. Amma in ya mutu yaro kafiri in ƙaramin, to muna fatan rahama.
Assalamu alaikum. Da Allah mu dan takaita, kun ga malam yana tari, Allah ya takaita.
Akan aikin hajji ne aka magana. Mutum ne ranar
Dan takaita da Allah ya haƙuri.
To, ina ji.
Mutum ne ranar jifa a ranar sallah ya je jifa, sai ya wuce Maka, da ya dawo ifada ya dawo Mina, ya kwaye zauna ya wannan kwanakin guda biyu ko uku, sai bai yi ba, ya koma Maka, amma ɗansa sai mai jifin wannan kwanakin guda biyu.
Wato shi bai yi kwana 3 ba mabit bilmaniya, ko da mutum ya yi kwana 2 a ciki ko ɗaya ne bai yi ba?
A ko ɗaya bai yi ba.
To zai yanka rago.
To idan zai yanka rago aka hankala sai lokacin da ya tura a yanka mai.
A'a, wannan ba hadiya ba ne, wannan fidiya ne. Ko a nan Najeriya zai iya yanka shi. Amma shi ba zai ci ba, da wanda yake shi ba zai ci ba shi kadai, wanda ma yake yayin shi za su ci, shi kadai ne ba zai ci ba.
Mallam ya ce assalamu alaikum. Allah ya taimaki malam, Allah ya tsare shi. Tambaya ta shine, malam, me yasa hukumar Saudiya ta zaɓi mazhabar Imam Ahmad akan ta Imam Malik a hukumance? Na gode.
Wato ƙasar Saudi Arabia, malaman Najd, ƙasan wurin Riyadh, malaman da mayaƙan su ne suka zo suka kama Hijaz. Dama su mazhab ɗinsu mazhab Hanbali ne. Suka kama Hijaz, sai suka zo da mazhabinsu na Hanabila. Lokacin da Atrak suka kama Makka da Madina, su kuma Ahnaf ne, suka zo da mazhab ɗinsu na Ahnaf suka kama abun nan Makka. Malikiya kawai tana lokacin Bani Umayya da farko-farkon Bani Abbasiya, nan ne kawai Makka da Madina suke malikiya. Amma lokacin da wayannan daulolin suka tafi, shikenan kowane khalifa zai zo. A Mu'tazila wani lokaci ma suna so sun kama daular musulunci, su ne malamai, su ne ake kira, su ke kiran kansu Ashabul Haq, wai su ne masu gaskiya, kowa duk ya ɓace. Saboda haka daula ce.
Allah saka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا
A'a, wannan abin nan ne, Tukur Mamu ne ya turo voice ɗin cewa a yi mai addu'a. To shi ne Malam Murtala ke gaya mana, ce eh, ni kada abin ya zama fitina a gare ni kuma. Aka ce
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة.
Jama'a, mu yi salati ga Annabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka ƙara ma malam lafiya. Allah Ubangiji ka bai wa malam kariya irin taka.
Allah ka tsare shi, ka kare shi daga dukkan abin da ake nufin shi na sharri. Allah Ubangiji ka ƙara ba shi nasara. Mu ma wannan makaranta tamu, Allah ka ƙara tsare mana ita. Allah Ubangiji ka ba mu haɗin kai. Sharrin da ke ciki Allah ka fitar mana da shi, alherin da ke ciki Ubangiji Allah ka tabbatar mana da shi. Sannan kuma Malam Tukur Mamu yayo message cewa yau ne ƙara, yau ake shigar da ƙararsu, don Allah a taya su da addu'a. Ya yi voice message ya turo, akwai ɗaya a wuri na. To a yi mashi addu'a akan a yi mai addu'a. To kuma mun nemi izini an ce a yi. To Allah Ubangiji ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya fitar da shi. Mu ma Allah Ubangiji ya ba mu kariya daga sharrin mahasada da maƙiya. Allah ka tsare mu, ka tsare mana makarantarmu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا من الذنوب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.